To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi ma Yusuf Gawuna bayan komawarsa jam'iyyar ADC. Idan ba ku manta ba, cikin wannan sati lallai tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso tare da shi da Yusuf Gawuna kowanne ya fita daga jam'iyyar da yake, suka sake sabuwar jam'iyya ta ADC, wanda kuma sun haɗu ne a guri guda domin su haɗa kai su karya gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2007 mai zuwa. Sai dai wannan haɗin kai da suke so su yi da matuƙar wahala su cimma nasara, tunda dai ko shi tsohon shugaban ƙasa Najeriya Muhammadu Buhari wancan karan da ya ƙirƙiro irin waɗannan abubuwan ya yaudari talakawa. Duk da dai talakawan ƙasar nan tamu ba haɗin kai gare su ba, amma dai sun fahimci wancan karan kawai an yaudare su ne. Don haka wannan karan duk wani hikima da wata dabara da za su yi akan cewar wai za su yi maja ne talakawa su zaɓe su, wannan aikin banza ne. Hakan lallai ba zai taɓa yiwuwa ba, ko suna so ko ba su so, lallai Bola Ahmed Tinubu sai ya zarce. Idan ba ku manta ba, shi dai yanzu Nasiru El-Rufa'i yana tsare, wanda kuma ba wani abu ne ya sa gwamnati ta kama shi ba, ya fito ne yana tona musu asiri, ganin cewar ita wannan jam'iyya ta APC lallai su ne suka kafa ta tare da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Wanda kuma shi kanshi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, Nasiru El-Rufa'i yana daga cikin wanda suka tsaya masa har ya kai matsayin da yake kai yanzu. To amma kuma da a wancan lokaci ya ɗauki alƙawari in har ya zama shugaban ƙasa zai ba Nasiru El-Rufa'i minista. To amma kuma a ƙarshe sai aka yi kamar za a ɗauke shi, sai kuma aka ce lalle majalisa ba ta amince da shi ba, wanda kuma a ƙarshe ba a ba shi wannan matsayin ba. Sanadiyyar haka kuma kenan Nasiru El-Rufa'i ya fito ya fara sukan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda tun kafin watan azumi jami'an hukumar DSS suka kama shi, wanda halin yanzu da ake ciki lallai ba su ba da belinsa ba, domin a yau ne ma aka ƙara zaman kotu, wanda kuma har yanzu lallai za a ci gaba da zama kamar yadda aka saba, wanda kuma jama'a da dama suna hasashen cewar lallai yanzu Nasiru El-Rufa'i da matuƙar wahala a sake shi. Ita dai wannan shari'a haka za a ci gaba da janta, wanda a ƙarshenta har a zo a yi wannan zaɓe na shekara ta 2007 yana hannun gwamnati a tsare. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci ita wannan ƙasa tamu haka mutanen da suke ciki, musamman masu mulki, kowa dai yana ƙoƙari da ƙarfin ikon da Allah ya bashi ya danne ɗan uwansa, domin shi kanshi Nasiru El-Rufa'i mutane da dama sun fito suna cewa lallai shi ma alhakin jama'a ne. Lokacin da ya gwamnan Kaduna haka ya dinga ƙwace gidajen mutane da filayensu, ya kuma dinga rushe kasuwanni saboda tsabar zalunci da tsabar san rai. Yanzu ku duba ku gani kasuwar Sabon Gari wadda take garin Zaria, wayannan 'yan kasuwa manya-manyan su haka suka tashi suka je har fadar gwamnati a cikin jihar Kaduna cewar suna roƙon gwamna kar a rushe wannan kasuwa, domin hanya ce wadda suke neman abinci. In kuma aka rushe wannan kasuwa, da dama akwai 'yan kasuwar da sanadiyar karya suke nan. Amma kuma gwamna Nasiru El-Rufa'i ya ce shi babu ruwansa, dole sai an rushe, wanda a halin yanzu da bai da mulki, ina tabbatar a cikin wannan 'yan kasuwa akwai wanda lallai yanzu in ya sa aka kama shi, to lallai ina ganin sai shekara 100 a gidan yari ba tare da an sake shi ba. To amma wancan da yake yana da mulki a ƙa'ida kuma ta doka, duk wanda aka ce yanzu shine gwamna ko shugaban ƙasa, to lallai dole ka bi shi ko kana so ko baka so, dole ya dawo gaba da kai komai kuɗin da kake da shi. To dalilin da yasa kenan wancan lokaci yi amfani da ƙarfin mulki ya zalunce su, to shi ma sai gashi yanzu shi ma Allah ya kama shi tun a nan duniya, kamar yadda ya amfani da ƙarfin mulki ya zalunci mutane a wancan karan, to shi ma yanzu haka aka yi amfani da ƙarfin mulki, wanda kuma aka kama shi aka tsare shi, wanda shi kanshi yanzu gashi an yi an yi a ba da belinsa ta ɓangaren lauyoyinsa, amma kuma lauyoyin sun kasa karɓar sa beli, wanda an nuna cewa lallai ba za a ba da belinsa ba. Shi ma abin da ya a wancan lokaci, kuna gani akwai babban malamin addini wanda ake kira Sheikh Bello Yabo, kawai fitowa ya gaya ma Nasiru El-Rufa'i, inda ya tura jami'an DSS tun daga garin Kaduna, wanda suka je har Jihar Sokoto aka kama wannan malamin addini, take yanke aka tura shi gidan yari, wanda kuma da ƙyar da ƙyar ne 'yan uwansa lalle suka shiga suka fitar malaman addini, inda aka samu a karɓi wannan malami da ƙyar. Wanda kuma a wancan lokaci Sheikh Bello Yabo ya ce in dai magana ne na faɗan gaskiya, to lalle ba zai taɓa daina yin ta ba, inda ya ce akalla an kama shi ya je gidan yari ya kai sau 50. Ya ce don kuma yanzu Nasiru El Rufa'i ya kama shi, lalle bai taɓa sa ya bari ba, in dai har gaskiya ta zo to lalle zai faɗe ta ko akan wane ne. Ya ce kuma ko akan shugaban ƙasa ne, ba wai Nasiru El Rufa'i ba. Abin da zai baka haushi, lokacin mulkin Nasiru El Rufa'i kana gani malaman makaranta a garin Zaria ko ko a jihar Kaduna an kori sama da mutum 10,000, wanda duka an raba su da aiki, wanda yake gaba ɗaya sai ya ƙara tantance su. Inda kuma a wancan lokaci ma har wani mawaƙi ya waƙa yake ƙalubalantar sa, ya ce lallai duk malaman makarantar da suka koya mashi karatu, wanda kuma tun kafin ma a haife su wasu suke koyarwa, ya ce da a wancan lokaci wane ne ya tantance su? Amma kuma sai yanzu shi zuwansa ne, saboda tsabar ƙiyayya da tsabar son kawai ya zalunci al'umma, ya ce wai sai an tantance su, kawai dai yana sai dinga koran al'umma da wayo da wayo. Wanda kuma kuna gani hatta sarakunan gargajiya lokacin da Nasiru El Rufa'i ya mulki bai bar su ba, aka dinga bin su ɗaya bayan ɗaya yana tsigewa saboda tsabar renin wayo, saboda tsabar renin hankali. Kawai shi dai gurin da yake shine ya raba mutane da hanyar neman abincin su. Abin da zai baka haushi, wanda shi a matsayin shi ne mai mulki, wanda shine ma ya kamata lalle a ce idan mutane suna ƙananan sana'o'i shine ya kamata lalle a ce ya taimake su, to amma kuma bai taimake su ba. Sannan kuma sana'ar da kake da shi, sannan kuma a ce an zo an raba ka da ita, kaga wannan shine tsabar jahilci ma irin na ƙarshen ƙarshe ma. Ko kuma a haka za ka ga Nasiru El Rufa'i ko lokaci yana fitowa yakan nuna cewa lallai shi mai ilimi ne, wanda Nasiru El Rufa'i shine ya fito kafin jami'an nan su kama shi yake cewa lallai shi a mulkin sa bai ci kuɗin gwamnati ko kwandala ba. To amma kuma sai ga shi yanzu an kama shi, wanda kuma ana bincike shi akan cewa lallai ya ci kuɗin gwamnati, kuma shine gwamnan da ya fito ƙuruƙuru ya ce lallai ko a lahira ya san irin amsar da zai ba Allah. To amma kuma yanzu gashi abin da ya ba mutane mamaki, tun a nan duniya yanzu jami'an hukumar DSS sun kama shi, ya rasa cikakkiyar amsar da zai ba su, wanda kuma kowa da dama suke cewa wancan magana da ya faɗa lallai ya faɗe ta ne cikin jahilci da kuma rashin hankali, wanda gashi tun a nan duniya yanzu ana buƙatar ya ba da amsa daidai, amma kuma ya kada ba da amsa, wanda kuma shi lallai shi a lahira ma ya san irin amsar da zai bayar, bai iya ba da ita ba. To yanzu kuma a nan duniya, to ina ga an je kuma lahira ce zai iya ba da wannan amsa? Kowa san wannan magana ƙarya ce, kuma maganar ƙarya ce wanda ba ta taɓa yiwuwa ba. Yanzu dai kowa ya zara ido ya ganin zaɓen shekara ta 2007 yadda za a ƙara ke tsakanin su Nasiru El Rufa'i da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Tunda kaga da su Atiku da su Kwankwaso da su Nasiru El Rufa'i duk sai yanzu sun haɗu guri guda ne, kuma duk suna son lalle yadda za su yi ne lalle su karya shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma ana tunanin lalle Atiku Abubakar shine za a tsere a wannan jam'iyya, wanda zai fito ya kara da shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wanda kuma lallai shi Atiku, idan ba ku manta ba, ya da sha dadewa yana fitowa takara a wannan ƙasar tamu Najeriya, amma kuma ikon Allah bai taɓa samun ko su ɗaya ya ci mulki ma. Mafi yawanci duk zaɓen da za a yi za ka ga lallai shi ne zai fito na biyu, amma kuma ikon Allah bai taɓa fitowa na ɗaya ba. Kuma wanda za ka ga shi ko da lokaci dama abin da ake buƙata in an yi zaɓe lallai ka zama to kai na ɗaya, amma inda aka ce lallai ba kai ne ka ci ba, daga baya za ka kai ƙara kotu ne wasu ta tabbatar ma. Ko da ka je kotu lallai babu wani abu da za a yi, za ma ka ɓata ma kanka lokaci ne, domin dai shi yanzu wanda aka riga aka sanar cewa ya riga ya ci zaɓen nan, ya riga ya gama ɓata lokacinsa, duk wani kuɗi yake buƙata a baya ya riga ya kashe. Sannan kuma ka ce lokaci ɗaya wai ka je kotu ma ka ce za a tabbatar da kai, kai ka san wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kuɗin da ya kashe a baya yanzu ya linka sama da wannan domin a tabbatar da cewa an goyi bayansa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da kuka kalla.
Mutanen da aka kashe a Angon Rukuba Jos jiya, daren jiya. Wallahi tallahi al'umman Arewa ba ku da hankali. Ba ku da hankali sam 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 sam. Wai a wannan yanayin da muke ciki, wai har yanzu za ku je kuna wangale kafa kuna bacci, a zo cikin dare a zo a kakkashe ku, a kakkashe ku a tafi, ba wanda za ku kashe guda ɗaya. Kullum ku zo social media kuna kuka, kuna ma wa kuka? Kuna yin ma waye ne kuka? Ga abin da wannan ogan sojoji ya faɗa. Ya ce fa ba ra su kashe 'yan ta'addan ba ne. Ya ce ba za su kashe 'yan ta'adda ba, za su ba su damar tuba. Ba ma wai ba da cewa idan sun zo neman tuban za a iya a ba su damar tuban. Amma ya ce ba za su kashe su ba ne. Eh? Wai a haka ɗin ne ku kuna bacci, kullum a zo a kashe ku kamar ana kashe kaji. Eh, kullum kuna guduwa kamar rogayen maza. Ku zo ku kwanta, kullum ana kashe ku, a kashe ku a tafi lafiya. Wai ku wani irin mutane ne? Ku wani irin mutane ne, please? Eh? Wannan abin ya kamata a tambaye ku. Gwamnati sun fito sun nuna muku ba za su iya kare ku ba.
Sojojin, ogan sojojin gabaki ɗaya wanda shine zai bada go ahead, ya nuna muku ba za su kare ku ba. Wai haka din wai ka je ka kwanta. Wai dare yayi ka kwanta, washi gari muna bacci mu tashi mu je an kashe mutane 100 kaza, an kashe mutane 100 kaza. In an yi magana ku ce wai a'a, bindigogin da suke rikewa ya fi ƙarfin kowa. An ji macen sai ku je ku kama innocent person. Za ku je ku kama wanda bai ji ba bai sha ba, haka ku kashe. Don a cikin wannan abin da aka yi din, an ce daga baya an zo an kama wa'insu Fulani guda biyu aka kashe. Wai an ƙone Fulani guda biyu. To bari in tambaye ku, yadda kuka ƙone wa'innan Fulanin guda biyu din, kun kama wannan wa'inda suka zo suka kashe ku da daddaren guda ɗaya kuka san Fulani ne? Kun kama kun kashe, mu mun ganda cewa Fulani ne kamin kun je kun kama innocent Fulani kuke kashewa. Wallahi tallahi ina gaya muku, in dai ba za ku shiga taitayin ku ba, hakan nan za ku dinga mutuwa kaman kaji. Idan ba za ku yi wayo ba, hakan nan za ku dinga mutuwa kaman kaji. Ku dinga yin abubuwan da daga baya ku zo kuna musun addini, musun kabilanci. In aka tambaye ku 'yan ta'addan ko ƙwaya ɗaya, yawancin ku duk wani kashe-kashen da ya yi ba ku kashe guda ɗaya. Sai dai kun aka gama kashe ku sai ku je ku kama wani wanda ma bai san ya aka yi aka kashe ku ba, ku je ku kashe shi. To ya za ku iya samu mafita? Idan har abin da za ka yi ka je ka kashe wanda bai maka komai ba, to ya za ka samu mafita? Yaya ne za ku samu mafita? Kuna ihu kuna ce Fulani, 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 Fulani a cikin videos ɗin. In tambaye ku, wa'innan Fulanin da kuka kashe biyu ɗin nan suna cikin wa'inda suka zo suka kashe ku? Abin naku is already disgusting. Abu ne wanda bai kamata ma mutum ya zo yana ɓata lokacin shi kuma ba gaskiya. Kullum ku zo ku kwanta a kashe ku kaman kaji, kullum ana kashe ku kaman kaji. In an taɓa ku ku fara kabilanci, an taɓa ku ku fara addinanci, haka nan dai kawai kuna nan left, right, gaba, baya, haka nan dai kawai har yau har gobe, shekara kusan 20 da wani abu kuna nan dai kaman wawaye. Ku zauna ku ce wai sojoji za su zo su taimaka muku, zauna a wurin.
Mutanen jihar Zamfara, kun ji kunya. A ganin da na muku a wajen convention jiya, kun bani kunya. Mutanen jihar Borno, na ji kunyan ganin ku da irin abin da na ga kuna yi a wajen taro jiya. Mutanen jihar Kebbi, wallahi kun ji kunya. Haka mutanen Sokoto, haka mutanen jihar Plateau, wallahi tallahi kun ji kunya. Haka mutanen Bauchi, wallahi kun ji kunya. Zan fara magana akan mutanen Zamfara. Babu inda rigimar kidnapping yayi ƙarfi irin jihar Zamfara. Kamata yayi jiya mutanen Zamfara ku yi amfani da wata dama a wajen wannan taron. Wata dama za ku yi amfani da ita? Ku zo ku nuna wa duniya halin da kuke ciki. A jiya kun sani duk wani babban gidan jarida da yake duniya ya kasance a wannan wajen. Haka duk wani babban gidan jarida da yake Afirka ya kasance a wannan wajen. Haka duk wani babban gidan jarida da ke Najeriya da manya-manyan ƙungiyoyi sun kasance a wajen wannan taron. Me ya kamata ku yi? Shine ku zo iya rigunan ku za nuna wa duniya da tutar da za ku ɗaga cewa kuna cikin damuwa, kuna buƙatar shugaban ƙasa ya san halin da yankinku yake ciki, idan ma gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisun da kuka zaɓa ba sa gaya masa. Mutanen Maiduguri, kwanan nan bam ya tashi a jihar ku. Boko Haram na ƙoƙarin ta zama sabo. Kamata ya yi jiya a wajen wannan taron, a iya rigunan da za ku sa, ku saka riguna ku yayyaga, ku shashafa musu wani abin da yake nuna kaman jini ne na cewa ku yankin ku yana cikin damuwa. Eh, kun ji kun zo taro, amma ku yi amfani da taron ku isar da wani sako na cewa kuna buƙatar a kawo al'ummar ku, talakawan ku ɗauki. Amma ba haka kuka yi ba. Misali, wayannan 'yan jihar Borno ne, ba wanda ya kai ku tiƙar rawa a wajen. Babu wanda ya kai ku tiƙar rawa da nuna cewa al'ummar ku na cikin farin ciki, ba abin da yake damun ku. Ku ƙasa ta zauna lafiya, jihar ku lafiya, ba a kashe ku, kuna goyon bayan wannan gwamnati ta ci gaba da mulki ana zalunta ku. Mutanen Zamfara, ya kamata jiya ku nuna wa duniya halin da kuke ciki a rigunanku da yanayinku da maganarku da kwalayen da za ku ɗaga, ku mai da abun protest, ku gaya wa duniya ku fa kun ji kuna tare da gwamnatin nan, amma fa ga halin da kuke ciki. Idan gwamnan ku bai isar da saƙon ga shugaban ƙasa, bai isarwa ga manyan gidajen jaridun da duniya za su gani, a jiya ya kamata ku yi amfani da dama ku gaya wa duniya cewa ku fa kashe muku yan uwa ake da 'ya'yanku. Kamata ya ku yi amfani da daman ku faɗi cewa ku fa akwai wanda ma ba sa iya kwana a ƙauyukansu, an tashi ƙauyukan, kidnappers su suke da iko a wannan garuruwan. Amma kun zo kun yi taro, kun nuna wa duniya ƙasa ta zauna lafiya. Sai ni da nake zaune a Abujan, inda nake babu abin da zai kawo min hari, ba abin da zai same ni. In na fito na yi magana akan yankunan da ake kashe ku, kuma still ku ɗin da kuke cikin wannan masifa ku kuke zuwa ku mana comment ku ce wai hasada muke yi.
Ok, ina hasada da ban bari an kashe kuma nake ta faɗa cewa kuna cikin damuwa. A'a, bakin ciki nake. A'a, ni mai ba kishin talaka nake ba, ƙarya nake, kwangila ni ma na ɗauko. Ko Allah ya sa mu dace.